Abin da nake so yan uwa musulmai mu gane shine yin azumin sittin min Shawwal ba wai dole sai a watan Shawwal za ka yi ta ba. Domin a mazhaban Imam Malik, Imam Malik ya karanta ya azumin sittin min Shawwal a watan Shawwal. Ya fi so sai watan Shawwal ta fita kai sai kai azumin ka. To wannan ne Malam Allama Shahabuddin Al-Qarafi ya ce a cikin littafinsa mai suna Az-Zakhira, ya ce ya zo a cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan wa atba'ahu bi sittin min Shawwal ka'annama sama ad-dahra kullahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin sittin min Shawwal, ba wanda ya azumin watan Ramadan sai ya haɗa Ramadan ɗin nan da sittin min Shawwal, to kamar wannan ya azumci duka zamanin shi. Kaga tana wannan yana cikin falalolanta. Kuma wannan shi ke nuna mana cewa ai azumin sittin min Shawwal tana da falala. To da wannan hadisin ne wastahabba Malik siyamuha fi ghairihi ai ash-Shawwal khawfan min ilhaqiha bi Ramadan inda juhal. Da wannan ne Imam Malik ya ga cewa shi a ra'ayin shi yana ganin cewa an so ne a yi azumin sittin min Shawwal bayan watan Shawwal ya fita, saboda kar jahilai su haɗa ta da Ramadan sai tunanin ita ma ɗin Ramadan ce. To saboda haka sai Imam Malik ya ce to kai sai ka bari Shawwal ɗin ma ta fita sai ka ɗau azumin ka na Shawwal. Yanzu ba watan Shawwal ta fita ba, to a wannan lokacin in dai a mazhaban Imam Malik ne, wannan lokacin ne ma fi dacewa da kai azumin sittin min Shawwal, saboda ta riga ta fita, ba magana wai a ce za a riskar da ita da wata Ramadan. To Shawwal ɗin ta riga ta fita. To wannan lokacin kar mutum ya ce zai azumin sittin min Shawwal da kace ha ta riga ta wuce, a'a, lokacin ta yanzu yana na abun Imam Malik. In wannan watan ma baka ba, mu ji wata watan. To saboda haka anna siyamu sittatu ayyamin min Shawwal inda al-Malikiyya sunnatun kama huwa zalika inda baqiyatul mazahib. Saboda haka azumin sittun min Shawwal sunna ce a gurin Imam Malik da kuma gurin jumhurul ulama, cewa azumin sittin min Shawwal sunna ce, ba za ka matsa wa mutum akan cewa dole sai yayi ba. Saboda haka za mu ji wasu mutane suna cewa Imam Malik ya karanta yin azumin sittin min Shawwal. To Imam Malik ba azumin sittin min Shawwal ya karhanta ba, ya karhanta a yi ta ne a watan Shawwal. Shine abin da Imam Malik ya karhanta. To saboda haka anna siyam sittatu ayyamin ba'da Ramadan inda al-Malikiyya laysa mukhtassan bi shahri Shawwal, bal yabda'u minhu wa yastamiru hatta Ramadan al-qadim. Imam Malik a mazhaban shi yana gan cewa azumin sittin min Shawwal ba a keɓance ta da watan Shawwal ba, ba a ce sai dole a watan Shawwal za ka yi ba. Shi Imam Malik yana ganin ma ba a watan ma za ka yi ba. To ka gani, saboda kaka matsa mutum Shawwal in ta yi to a wannan watan kawai za ka yi, kuma ka sami ba mu je ta gaba, ba dole bane sai a wannan wata na Shawwal ba. Shi ne sabon Imam Malik. To da aka ce sittun min Shawwal, to min ɗin nan min ibtida'iyya ce, farawa ce. Kaga ba faɗin maka nihayan ka ba daga nan ko an ce sittun min Shawwal. To wannan min ɗin ibtida'iyya ce, farawa ce ita, ma'ana ka fara daga watan Shawwal. In baka fara da watan Shawwal kuma, to fara a watan za ta zo bayan ta. Ita ma baka fara da ita ba, fara a watan za ta zo bayan ta. Kai duk in ma baka samu yi ba, in ma ana sora a wannan watan da wannan watan sai Ramadan ko za ka yi azumin ka na sittin min Shawwal. Sai dai an ce Ramadan ta zo, to daga nan in ka ce bari in yi sittin min Shawwal, sai a ce a'a ta wuce ka. To kaga da ne ta wuce maka, amma in dai ba haka ba za ka yi azumin ka na sittin min Shawwal a mazhaban Imam Malik. To wannan shine magana akan yin azumin sittin min Shawwal da abin da nake so.